Na yi wasu maganganu waɗanda an na siyasa. Ana karatu da Allah a targhib wata littafin siyasa ne. To me kawo maganar siyasa kuma wurin karatu ne? Kaga talalabiya ta shedan. To da ni saki layi sai shedan ya samu sa'a ta. Akwai wani babban malami sai baki ne ya kan mini ya kama ni. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kun san shi ai ko? Wanda ya wallafa Bulugul Maram, yayi Fathul Bari da sauran littafai masu yawa, yana daga cikin manyan malaman da musulunci yayi. Hafiz Ibn Hajar. To yayi wata magana sai ta faɗa bisa kaina. Yace raddi yake yi ga wani malami dan uwansa. Wani malami cikin Fathul Bari, an gare Fathul Bari, Kitabul Hajj. Ko babu du'a inda jamrataini, addu'a wurin jifa shedan. To in kun ka diba nan na Bukhari, in kun za fito muna da su library ai ko? To ku zo ku diba Kitabul Hajji, babu du'a bainal jamrataini. To Imam Bukhari ya kawo hadisi, sai wani malami da cikin malaman musulunci waɗanda na yi sharhin Bukhari sai ya zo bayani, sai Allah ya sa ya samu tuntuɓen halshi, ya yi bayani ba daidai ba. To shi ne Hafiz Ibn Hajar ya zo ya mai raddi. Shi malami ana kira ne Alkarmani, babban malami ne, yana cikin malaman da nawa Bukhari sharhi. To da sai ya yi kure, ya yi talalabiya, don ba talalabiya ba gare mu ɗaita ba, madalla, har masu gidajen ba ashe suna yi. To shi ne Hafiz Ibn Hajar sai ya zo ya mai raddi. To cikin raddin sai ya ce, sai ya faɗi wata magana, ya ce man takallama fi gairi fannihi atabi hadhihi al-ajaib. Duk wanda yayi magana ga abin da ba fanninsa ba, yana zuwa da irin waɗannan abubuwa na ban mamaki da malam Karmani ya zo da su. Kenan akwai ban mamaki babban malami irin Karmani ya faɗi waɗannan maganganun. Kullu daga abin da Hafiz Ibn Hajar ke cewa, to shi ke man takallama fi gairi fannihi atabi hadhihi al-ajaib. Duk wanda ya magana ga abin da ba fannin sa ba, zai zo da irin waɗannan abubuwan ban mamaki da Karmani ya zo da. To abin da ni zo da su kenan. Ranar na 25 ga watan January da naka ce muku ku kidanya 20 da January kwana nawa gare? 31. To in ka cire 25 kwana nawa nan rage? Kwana 6. Haɗa su da 15 na yau. 21. Kaga sati uku kenan cif yau da yin maganar. Nan wurin karatu a targhib niyyata. Waka tuni maganar da niyyar nan wadda ta shafi siyasa. Ma da Allah shi ma albarka. Ran nan ni magana, ni tsokaci game da wani jawabi da madugun Kwankwasiya yayi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce an yi mai butulci. Har yayi da kilayarin ɗin wata rana ya ce ita an ranar butulci ta duniya. Ko sai na ce a'a, abin da ya faru gare ku wannan ga siyasa is normal, ba a ce mai butulci. Ni maganganu, to ina na hannun faɗo ga wasu maganganu. Cikin maganganu na sai na ce ai jam'iyyar ku ta NNPP zaɓen da an kai 2023 ba ita ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Kun tuna na faɗi haka nan? Madalla, ni ce amma matsalar da an kaza kotun farko tribunal da kotu ta biyu court of appeal duk sun tabbatar da cewa ba NNPP ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Na faɗi haka nan ko? Ni ce amma da an ka ta yi sama, kotun sama sai tabbar muku. Sai ni kawo da nace sababiyar gitta wanda wasu dattijai sun kai. Kuna tunawa? Madalla, nice wasu dattijai sun ka gitta. ‘Yan an ce dattijai, nice kuma su kuma sun gitta saboda maslahar zaman lafiya da maslahar tsaro duk na kawo. To kenan dattijan bi sun kai. Sulhu ba Allah kai, Allah shi muku albarka. Kaga kenan in ka bi mafhumin magana ta, abin da zaka fahimta ga magana ta, ashe kenan sulhu an kai sababiyar sulhun na an ka ban muku. Muna tare? To shine sai wasu ƴan uwa sun ka zo sun ka iska min mun ka ga ta malam, maganganunka sun zama hanjin jimina. Akwai na ci, akwai na zubarwa. Wasu wurare kayi daidai, amma wallahi wasu wurare kuskure ya abu. Nice to ku yadda mai inda kuskure yake. Ce wanda kai an yi sulhu shi yasa an ka bar ma wasu kujeransu. Yace mu mutanen Najeriya da sauran mutanen duniya kowa ya gani Da masu ƙara da waɗanda ake ƙara, ko waɗanne sun tura lauyoyinsu kotu. An zo kotu an yi turanci, kowa ya yi iya ƙoƙari nai. Masu ƙara sun yi iya ƙoƙari don su tabbatar da an yi musu maguɗi. Waɗanda ke kariya su ko lauyoyin masu kariya su ko sun yi iya ƙoƙari don su tabbatar da zaɓe daidai an ka yi shi. Bayan an ƙare, lauyoyin masu ƙara da waɗanda ake ƙara sun ƙare, alƙalai mai yanke hukunci, Allah ga ta mala, ina sulhu yake nan? Ana ce mu ga abu sulhu, ce ba sulhu ba ne. Don haka shari'a dai an kai, shari'a ta tabbatar musu. Kun yadda da haka nan ko ku yadda ba? Ni dai na yadda. An zo kotu an baza, kowa ya kawo dalili ne, an buga. Ƙarshe su alƙalai ba ya kasu alƙalanci ba dangane da abin da aga hannunsu, alƙalai sun ka ce a'a, shari'o'in da tribunal da Court of Appeal sun kai sun yi kuskure, daidai zaɓen ne yake, don haka wani ka ci gaba da gwamnanka. Haka an kai. Don haka kaga ashe ce wanda ne sulhu an kai, kaga wannan kuskure ne. Shari'a sun ka nuna min shari'a an kai, kuma na gamsu. Na biyu, cikin jawabi na dai dole nan nice akwai wani ɗan siyasa, ba sai na bin sunansa ba tunda ba magana ƙwarai ne game da shi ba. Nice akwai wani ɗan siyasa wanda yake iyakar siyasa ta garin su. Kaga ina so in nuna kamar local champion ne. To su waɗannan ƴan uwa da sun fito su yi gyara, sai sun ce Allah gafarta malam, yanzu mutumin da ya fito takarar shugaban ƙasa, ya zagaye kowace jiha ta Najeriya yana neman goyon baya, don Allah ɗaya an ka ce mai local ɗan siyasa ko ɗan siyasa garin su ɗaya, don Allah an yi adalci? To yanzu tambayar da sun kai bin ni ko na yi muku, don Allah an yi adalci? Ba a yi mai adalci ba. Duk wanda sun ka ce sau uku, 2015 ya hito takarar shugaban ƙasa, 2019 ya fito takarar shugaban ƙasa, 2023 ya hito, duk an buga tare da shi. Iyaka ƙuri'u aka samu ne sai a kasai, amma da ya fito. To duk wanda ka iya gitta kai ne ya hito takarar shugaban ƙasa, wanda ana ce mai ɗan siyasar garin su, ni ce gaskiya, sun ka ce to kuskure, ni ce na yadda. Nan ma an yi kuskure ko ba a yi ba? An yi kuskure. Sai na uku sun ka ce kuma akwai wani shi ma da kace takardu ne duk takardun jabu ne. Na faɗi haka nan ko ba faɗi ba? Kace takardu ne duk takardun jabu ne. Sun ka ce to wagga magana taka ba mu musanta ta duka ba, kuma ba mu sallama mata duka ba. Takardu ne har gobe cikinsu akwai waɗanda shi bai iya kare su, wani bai iya kare su. Sun ka ce amma suna so in jawo hankali na cewa daga cikin takardu nai akwai waɗanda makarantar da na bashe sun tabbatar da su na bashe su. To kaga su waɗannan ana ce musu na jabo. Makaranta kaza ka ce kayi, an ka zo an ka tambaya sun ka ce lalle su na bashe su. Shikenan, kaga sun tayi da na jabo, amma saura sun ka ce su ba su da magana. Don haka yanzu mu ci gaba da umumi duk takardu ne na jabo da ko mu hidda waɗanda da makaranta ta tabbatar? Dole mu hishe su. Su waɗannan da makaranta ta tabbatar babu ruwan mu, makaranta ƙarya ta kai ko gaskiya, ita dai an ka ce ta baya ta ce ita bayar. Wannan in aka ta yi da Allah can su ya bayar, mu babu ruwan mu. Amma tun da makaranta ta tabbatar da su nan bashin su, dole mu yadda da cewa waɗannan ba na jabu ba ne. To waɗannan su an gyararrakin da sun kai ga waɗannan maganganu da ni. Kuma alhamdulillah ina ganin duk maganganun su ai sun shiga ko? To ina shaida ma duniya cewa waɗannan maganganun da ni na samu kuskure bisa gare, don haka na janye su. Ni dai ni abina ko? To na janye su. Kuma ni na sani sun sa mutane da yawa cikin bacin rai. Don akwai waɗanda har bugowa sun kai suna yi min ashar, suna zagi. Kaga ya nuna musu ya ɓaci. Musamman mutane masu jajjayen hullana. Ka san da dama ba cika tarbiyya ba, kuma ba su da control. To amma ba mu sani ba ni zagi suna ko bi ko ba kunne na ma bai ba ku da zagi ko suka. Amma waɗanda su sun ka to sun mun ka zanna tare da su nan falon gida na mun ka yi one on one da su. Kuma ni fahimce su. Don haka ina shaidar da ku kuma ina shaidar da Allah waɗannan maganganu an samu kuskure kuma na janye abina. Kuma ina roƙon duk wanda maganganun nan na ɓata mare da su waɗanda na za a affected directly, Da waɗanda sun ka za affected indirectly kamar masoyansu da magoya bayansu. Duk wanda ya san ya ta ɓata mai rai, don Allah shi hankuri, wallahi dama ba na yi don ta ɓata muku rai ba. Ni iya kan fahimta ta na faɗi lokacin nan, kuma an samu kuskure, muna roƙon Allah shi yafe mana duka, amma dai na janye maganganun. Don haka masu turawa waccan na san ta watsa ƙwarai, to wagga ta yi wacce watsuwa. Duk inda kun san kun tura waccan, ku tabbatar da kun tura wagga, shi ya amana. Da fatan Allah shi yafe mana gaba ɗaya, sannan Allah ya tsare mu daga talalabiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ubangiji Allah ya shiryar da mu. Kuma da yau duk karatuttuka gaba ɗaya, da waɗanda ake yi yanzu, da waɗanda ake bayan sallar asuba, da waɗanda ake bayan sallar la'asar na zaure, gaba ɗaya an rufe karatu sai in Allah ya kai muna rai bayan sallah. Muna fatar Allah shi sa da mu za a azumin nan, kuma Allah shi karɓan muna, Allah ya sa ya mu cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata da ta tafi. Sannan Allah shi hore abin lalura azumi da sallah cikin sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.